Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 14. Da haka sai kawai ya ce, na ji gobe za ku tafi Katsina ko? Tam, sai in ce Allah ya tsare, Allah ya ji ƙanshi. Ba za mu sake haɗuwa ba. Ko da Allah ya sa za ki ganni ma ki sauya hanya. Na san haɗuwa ta ba alkhairi ba ce ga kowa ma. Kallon shi kawai take da mamaki maganganun shi. To yaushe ma ta ce za ta ƙara ganin shi ɗin ma? Bai sani ba ma, ita ma kunya take ji a ganta kusa da shi, yadda yake hakan nan kai cike da iskanci. Ban ce zan sake ganin ka ba, kai ma idan ka ganni ka sauya hanya. Sai ya kece da dariya, dariya nan da yake ta raina hankali. Wai ni? Are you serious? Dukkan nan nawa? Na sani dole wata rana ki ji kina son sake ganin kyakkyawar fuskata. Ta yi wata irin dariya ta kai ce kawai ta miƙa mishi wayar shi. Me yasa zan so ganin ka? Saboda ina da kyau. Ya kashe mata ido ɗaya, ta kau da kanta gefe. Har kin manta da bana amsa wayata idan ta shiga hannunki? Cazan na ciki, ya kaɗa mata yatsu biyu. Da ɗan gudu-gudu mai kama da tsalle ya ɓace wa ganinta. Mahaukaci, ta faɗa tana ɗaukar leda ta koma ciki. 1997. Honorable ne ya haɗa ni da shi. Ya ce zan samu alkhairi sosai idan muka yi aiki da shi. Kin san sauran shekara ɗaɗɗaya suka yi. Duk da ma ya ce yanzu lokaci ne da ya kamata a ce an fito takarar gwamna. Yana magana Mustapha na kan cinyarsa. Da yanzu shekararsa 5 amma ba su samu wata haihuwa ba. Kuma yanzu alhamdulillah suna shiga su fita cikin sutura su ci abin da suke so ta ƙarƙashin aikin da baban Mustapha ke yi. Yanzu har ya wuce shiga cikin taron 'yan kamfen, sai shi ne ke jan taron da zugar shi. Wata zanga-zanga akan abokan hamayya da ma binciko wasu sirrika ta hanyar bin mutum a ɓoye duk shi ne. Kuma ƙwarai ya iya aiki, dan har honorable na ba da hayar shi idan ta kama. Umma, kamar yadda Mustapha ke kiranta, ta sauke ajiyar zuciya tana duban shi. Ni kuwa har na fara jin daɗin sun kusa sauka shi kenan an gama aikin? Haba ina, aiki ai yanzu aka fara, musamman yanzu da siyasa ta gabato, ai mu lafiya lau. Ta girgiza kanta ranta babu daɗi. Ni dai da za ka ɗau shawarata, da kuɗaɗen da kake samu, ka samu wata sana'ar mana. Har shago ma za ka iya buɗewa a kasuwa, zai fi. Kaga kana da lokacin kanka da namu. Dan da ta fara magana fuskar shi ta koma cike da mamaki tare da ganin wautarta. Haba ke kuwa Umma Musti, kin kuwa san me kike faɗa? Ba na tunanin kin zauna kin nutsu kafin ki yanke wannan shawarar taki. Ai a rayuwar nan in dai kana son more ta, to ko ka liƙe kamar cinganga masu ƙasan nan. In je in zauna a kasuwa, wa ya san wa na sani? Ai ba za a yi haka ba sam. A yanzu ma kana yaudarar kanka ne, idan har kana tunanin wani ya san ka. Irin dai sanin da kake tunani. Eh, ƙwarai sun san ka, amma a matsayin ɗan jagaliyar su, ba wai wani mai muhimmanci ba. Ran shi a ɓace ya miƙe. Wallahi Aisha kin canza hali. Ni ban san me ke damun ki ba. Ban san me matsalar ki da mutanen nan ba da ba kya son su, duk da ƙaruwar da kike yi da su. Ya zura takalmansa ya ja hannun Mustapha suka yi hanyar waje. Ina kuma za ka tafi da shi yau? Ka dai sani jiya ko Islamiyya bai je ba ko? Gobe ya je ai, akwai waɗanda za su gan shi ne. Haka yake yawan fita da Musti yana gabatar da shi a wajen shugabannin shi. Da yake Allah ya mishi baiwa kyau, kyau na gani a ƙara kallo, har ma ba kowa ne zai iya yin shiru ba sai ya furta. Sai ya zamana ana son yaron. Idan dai ya je wani mutum ma ba a gan shi ba, an dinga tambayar shi kenan. Shi yasa kusan duk sanda wani ya buƙaci ganin shi yake zuwa da shi. Sai suke ba shi kuɗi sosai wai ya sha alewa. Kuma haka zai maido shi gidan, ya danƙa mishi kuɗaɗen da sun fi ƙarfin alewar yaro. Zai ta kashe su ne da sai banza su yi wofi idan ya je makaranta. Umma ce ke kwacewa idan ta gani. Haka kuma zai ta kukan jaraba har sai baban ya dawo ya bashi wasu kuɗin. Wannan abin ne yake matuƙar ɗaga mata hankali game da aikin nashi da 'yan siyasa. Ga yaronta da bata ƙauna ana zuwa da shi. To a yanzu ma gashi tana ji tana gani ya tafi da shi. Zamfara. Yana cikin ɗakin shi kwance a gado, ya yi rigingine idanunsa na kallon POP. Ya yi wata irin rama ya yi duhu. Ma ta shigo hannunta riƙe da plate. Bai ɗago ba duk da ya ji shigowarta. Ta aje plate ɗin a drawer gado ta zauna. Azhar, ta kira shi. Kai kawai ya murgino ya kalle ta. Tashi ka ci abinci. Don Allah ka riƙa sawa kanka salama a lamarin yarinyar nan. Kaji. Na faɗa maka dole ne ta dawo gidan nan yau, kuma ka tsaya ka gani.
Kafin ma ta rufe bakinta ya zabura ya tashi zaune yana kallonta. Ta gyaɗa mishi kai. Da gaske ma, yau za ta dawo? Don Allah karki ce min ba yau ba. Wallahi ba zan iya rayuwa babu Fadila ba. Ina son Fadila, ina son ta dawo. Kar ka damu, ka ci abincinka kawai kai wanka, sai ka zauna ka jira ta. Hafiz, ka tabbata komai ya zama cikin shiri? Ba na son a samu matsala fa, ka sani. Ta faɗi hannunta kare da wayar da take yi, tana jijjiga ƙafa ta ɗaya da takalminta ya zame. Ma, ke ma kin san ko giyar wake na sha ba zan taɓa rasa flash ɗin nan ba. Abu ne a bayyana ai, yana wajen Fadila. Tunda an bincike shi da kayan shi tsab ba a samu komai ba. In haka ne kin ga aiki ɗaya za mu mai baki biyu. Za ta dawo muku, ni kuma zan samu abin da nake so. Ta sauke ajiyar zuciya. Shikenan, sai na ji daga gare ka. Ƙarfe 9 ne za su tafi ko? Eh, ya amsa daga can. To ina jiran kyakkyawan labari da kuma kyakkyawan gani. Sahara Hotel. Ƙarfe 9:15 na safe. Duk suna tsaitsaye ne a gaban motar da za su tafi a ciki, tare da ta asibiti da gawa Abba ke ciki. Wadda sai da safen aka fito da ita daga asibiti inda ake kula da ita. Ku shiga mu tafi, lokaci ya ja. Hajiya Ade ta faɗa ranta san babu daɗi. Har ta kwanta tana faɗin ta ya za a ce ba a samu jirgi a Katsina ba, wai sai nan da kwana 3 su jira. Ai a kwana 3 da za su yi, gara su yi tafiyar mota, ko aya a kai shi makwancin shi. Tunda sun gama munafuncin binciken da ta san duk ƙarya ne. Ta yi shiru ne kawai, amma hakan ba yana nufin wai ta bar kes ɗin ba ne. Gida kawai take so ta koma. Ba ta da haɗi da gwamnati, amma za ta yi amfani da kuɗin aljihunta da Allah ya hore mata ta binciki kes ɗin, har sai ta gano gaskiyar wanda ya kashe shi. Ta kalli Fadila tana tsaye cikin brown ɗin abaya da rigar sanyi a kai. Ta naɗe kanta da veil ɗin abaya, hannunta sargafa da wata jaka wadda duk cikin kayan da Musti ya kawo mata jiya ne. Zo ki shiga nan, ta nuna mata gidan gaban motar. Duk shiga suka yi, direban ya tada mota suka tafi. A cikin baccin da ya kwashe ta, ta dinga jin hayaniya kamar ma mota tana tangal-tangal. Ta buɗe idonta a hankali, sai ta sauke su akan titi. Kafin lokaci ɗaya kuma ta ware su gabanta na faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Su waye? Mun shiga uku. Muryoyin da suka dinga shiga kanta kenan kafin ta ji motar ta yi wata irin kalar ƙara tana ta tangaɗi, sannan ta tsaya cak. Kuma kafin ta yi wani tunani an buɗe gaban mota an fusgo ta daga ita har 'yar jakar da ke makale a kafaɗinta. 2007. Waje ne ƙaton gaske da girman shi bai hana mutane cika shi ba. Maza ne mafi yawan wajen, sai mata tsilli-tsilli. Da kallo ɗaya zai shaida maka tsabar rashin tarbiyyarsu. Bencina ne dogaye, wasu na kallon wasu, sai kuma kujeru da teburan cin abinci, su kuma a can gefe. Da yawansu caca suke yi, wasu kuma cin abinci da kayan mayan da ba a rasa ba. Duk da cunkoson mutane da kuma hayaniyar da suke da tashin gardama, bai hana sautin zazzaƙan murya ta fitowa ba. Tana daga ɗan nesa kaɗan da su tana rawa tare da waƙa. Akai-akai mutane ke zuwa su yi mata liƙin kuɗi su koma mazauninsu. Tun da ya lashe cacar da ya shiga, ya kishingiɗa ya kafe ta da idanu yana kallon ta cike da burgewa. Yana jin kamar tana ƙara ƙawata ranar shi ne. Dan zai iya cewa yanzu shekararsa ɗaya da ɗoriya da fara zuwa wajen nan yana caca, amma bai taɓa samun nasara kamar ta yau ba. Kuma bai taɓa ganin ta ba ita ma sai a yau ɗin. Duk kuwa da labarinta da ya sha ji wajen abokansa na wajen. Bai san sanda ƙafar shi ta motsa har ya miƙe ba. Kawai ya gan shi yana tafiya ne zuwa gare ta tare da jakar kuɗin shi a hannu. Yumna, ta faɗi a daidai lokacin da ta kai ƙarshen waƙarta, tare da lanƙwasa hannunta ɗaya ta shafi dogon wuyanta. Kuma kamar an saka mishi remote, ya ɗaga jakar kuɗin ne ya zazzage su kaf a jikinta yana kallonta, da dukkan wani murmushi da ya san iyakar shi kenan ya rage mishi. Wani irin ihu aka kaure da shi da sowa, hankalin kowa ya koma wajen, dan ba su taɓa ganin wanda ya haka ba, duha kan rububin Yumna da ake. Ita ma ɗin kallon shi ta ɗanyi na wasu sakanni kafin ta sakar mashi murmushi, ta duka ta kwashe kuɗaɗen a gaban idon shi. Da takun da ya girgiza tunanin shi ta bar wajen ba tare da ta ƙara ce da shi cikanka ba. Ya shafa kanshi a yayin da duniyarsa ta dawo sakamakon ƙarar kiran wayar shi da ya ji. Lokacin da ya fito da wayar daga aljihu har ta katse. Sai a lokacin ne ya kula da miss call har 11 duk daga Aisha. Kafin wani abu ya gaya mishi abin da ya kamata, duk tsawon lokacin da ya kwasa a wajen nan kusan awanni 4 kenan. Mustapha zai tafi makarantar kwana a matsayin sabon ɗalibi SS1. Yau ne tafiyar, kuma bai tashi da ko sisi ba, da a yanzu harkokin siyasa sun ɗan ja masa baya, ba kamar da ba. Da ‘yar caca yake samu, kuma Aisha bata san ciwar caca yake ba. Baya son ta san komai bayan siyasar da yake yi.
A yanzu kuma ma ai zuciyarsa ta neman kanshi ta riga ta mutu. Babu wata tsayayyar sana'a da yake yi. Yanzu ya zo ya samu kuɗin da yake ganin ya ishe shi duk wani abin da ya kamata a ce ya ida wa Mustapha. Gashi kuma ya juye su kaf a tsakiyar kan Yumna. Kuma hakan ya tallafa wa rayuwar shi da ta iyalan shi har gitsewa. Hakan ya ƙarasa kashe hasken da ya rage na rayuwar shi. Bayan wata awa biyun ya isa gida, a dalilin sabuwar cacar da ya dasa da agogon hannun shi, har ya ɗan tara adadin kuɗin da yake ganin za su yi mishi hidimar Musti, duk da ba su kai na ɗazu ba. Aisha na zaune a tsakar gida ta yi tagumi ga akwatin Musti a gabanta. Ta ɗago ta kalle shi tare da amsa sallama da ya yi. Kun sha jira ko? A yi haƙuri, abubuwan ne sai godiya wallahi. Ina Mustapha? Ta yi ajiyar zuciya, don ita ba ta da abin cewa a wannan sabuwar ɗabi'ar tashi, da idan ya fita, sai ya yi ni bai leƙo gidan ba. Duk da yanzu ta san ba wani aiki sosai suke ba, sai siyasa ta gabato. Yana ciki, yana ga bacci ma yake, ta amsa mishi. To ko dai a bar tafiyar ne sai gobe, tunda yana bacci ga kuma yamma ta yi. Ta yi saurin miƙewa, gara dai ku tafi yanzu. Idan kuka kwana da safe kawai sai ku shiga makaranta. Makarantar da sai da ta yi da gaske kafin aka samu admission ɗin. San ba ta son zaman shi a nan, saboda yadda yake jan shi yana zuwa gurin mutanen nan. Don ba shi da wayo, gashi har ya fara sabawa da su. Haka kuma ba ƙaramin tsoro yake bata ba, musamman a 'yan shekarun nan da shi kanshi ya canza ba tare da sanin cewar yana canzawa ba. Shi yasa ta dage iyakar iyawanta akan a sama mishi boarding school. Gara ya dinga zuwa hutu kawai, hankalinta zai fi nutsuwa da hakan. To ta ina ma za ta bari sai wani gobe, wani abin ya saka ya sauya shawara? Tunda a yanzu canza magana a wajen shi ba wani abin tashin hankali ba ne. Bata nutsu ba sai da ta ga tafiyarsu tukunna. 2001. Dukkan wani farin cikin duniya a yau tana jin shi. Kamar ta jawo lokaci ta ganta a tsaye a gaban yaronta, haka take ji. Shekara 7 ba wasa ba. Shekara 7 kenan rabanta da Mustapha. Shi kawai take son gani ta ga ya koma. Ya ƙara ƙiba, tsaho ko dogon hanci. Ya ƙara tsayi? Ba wai don tunda ya tafi bata gan shi ba. Suna waya suna video call. Duk da sai su fi wata ba su ko ɗaya ba, saboda yanayin karatun shi da kuma bambancin lokutan nan da kuma can. Shekarar shi 7 kenan a Amerika. Wata tafiya da ba ƙaramin wahala da azaba ta sha ba kafin ta yiwu. Dalilin da ta gani ta tura shi bodin, ta ga bai gushe ba bayan dawowar shi. Gaba ɗaya rayuwar Mustapha tana liƙe ne da ta uban shi da duk wasu 'yan siyasa da ba ta so ya raɓa. Ga Mustapha da wani irin rarriyar zuciya da ba zai taɓa tsallake abin da ya so ko abin da bai so ba. Muguwar kafiya ce da shi, duk da ba za ka ga hakan a cikin kyakkyawar fuskar shi da ke lulluɓe da murmushi ko yaushe ba. A lokacin da ya dawo, sai ya zama na lokacin siyasa, kuma baba ya ƙara ƙarfafa kanshi. Sai dawowar Mustapha ta ƙara ɗago da darajar shi a wajensu. Yadda idan abu zai faru, Mustapha zai magana da kowa zai aminta, a saka shi aiki zai yi yafi na kowa, walau na mugunta ko aka san haka. Ya ƙware sosai a iya mugunta, haka ya bala'in sa ake wawasan shi. Kowa yana son ya zamo na hannun daman shi. Baba yana samun alheri sosai ta hanyar Mustapha, har hakan ya sa shi cewar babu karatun da zai kuma yi, hakan ya ishe su. Tana ji tana gani roƙo da magiya akan ya bar Mustapha ya tafi makaranta, amma fir ya ƙi. Tunda yanzu baya jin komai don ya shuka mata rashin arziki a gaban kowaye. A gefe ɗaya kuma ga Yumna. Ta bi ta yi katutu, ta yi babakere a cikin rayuwarsu. Ta ƙwace mata miji, sai ta kwana biyu bata sa shi a ido ba. Doya da bata son halin shi tana ƙaunar mijinta. A kullum tana kwana a dar Allah ya buɗa mishi hasken rayuwar shi, tare da fatan ya dawo gare ta. A lokacin ta rame, ta bushe, duk ta lalace saboda damuwar ɗanta da mijinta. Shekaru suka fara tafiya har aka yi shekara 3 da gama sakandirensa, amma babu alamun Musti zai yi karatu, hankalinta ya tashi matuƙa. Haka ya sa ta koma ga Musti, ta yi faɗan, ta yi magiya, amma san bai damu ba, sai ya ce mata wata rana zai yi. Ta san yana son karatu tun yana yaro. Ga wata irin ƙwaƙwalwa da Allah ya bashi ba ta wasa ba, ba ta son wannan damar ta wuce shi. A rana ɗaya ta yi wani tunani, tunanin hanyar da kawai za ta iya ɓullewa da ita. Su dai mutanen da suke ɓata rayuwar yaronta, da su za ta yi amfani ta cimma burinta da na yaronta gaba ɗaya. Ta san yadda yake da muhimmanci a wajensu. Don haka ne wata rana da ya dawo gidan, ta kwanta tana ta juye-juyen ciwo. Ba ta taɓa ganin wani abu da ya taɓa hankalin Musti ba, sai ranan. Tunda yini ta abu ɗaya, kuma ta ƙi bari ya kai ta asibiti, tunda daman baban ya kwana biyu bata ga ƙeyarsa ba. Umma dan Allah ki bari mu je asibiti a duba ki, kin ga dare na yi. Ya faɗi yana kamo hannunta. Ta girgiza kanta tana ƙara yin ƙasa da murya. Mustapha, ciwon nan ba na tashi ba ne. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kawai ka banni.
Kanshi yake girgizawa, hannun shi cikin gashin kanshi yana ta faman cusa shi, kamar zai buɗe cikin kan nashi ya shige. Tunanin yadda take fama da shi akan ya je ya karatun likita yake yaƙa. Idan da ya yi, ko da bai zama likita ba, a yanzu ba zai rasa taimakon da zai bata ba. Ta riƙo hannunsa a lokacin da ta fahimci saƙonta ya fara kai masa. Mustapha, na yafe maka duniya da lahira. Abu ɗaya kawai nake so ka yi, ko bayan raina. Ka inganta rayuwarka Mustapha, don Allah ka yi karatu. Ban so a ƙasar nan. Kana da mutane Mustapha. Duk wanda ka ce ya fidda ka ƙasar waje karatu zai yi haka. A waje ne za ka yi karatu a nutse kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Idan kai hakan ko bayan raina zan ji daɗi. Ta shiga tari tare da riƙe maƙoshinta. Umma, Umma, don Allah kar ki rufe idanunki. Wallahi zan yi. Na miki alƙawari zan yi duk yadda kike so. Kawai ki buɗe idonki ki zauna tare da mu. Ta ƙara matse hannunsa cikin nata. Da ɗan murmushin da yake ganin kamar na ƙarfin hali ne ta ce, kai min alƙawarin ba za ka dinga zuwa kana dawowa ba idan ka je. Za ka tsaya ne har ka gama tun daga farko har ƙarshe. Kai min alƙawari. Wallahi na yi. Ba zan taɓa dawowa ba sai na zama likita Umma. Ni dai kawai ki tashi mu je asibiti. Ta yi dariya a ranta. Idan duniyar nan za ta tashi, ta sani babu abin da zai sa Mustapha ya karya alƙawarin da ya ɗauka. Ya yi niyya ma ba a tsaida shi ba, bari alƙawari. Duk da hakan sai da ta ƙara ja mishi rai ta tsorata shi sosai kafin ta yadda suka je asibitin. Kuma tashi maganar kenan. Akan magana zuwa karatu sun yi faɗa da baban shi sosai. Har sai da Alhaji Lawan da a lokacin shine mai ba gwamna shawara ya saka baki, ya kuma ɗauki ɗawainiyar kai shi. Da kyar da kyar dai tafiya ta kama. A ranar bata rintsa ba, haka ta kwana gode wa Allah da fatan kafin ya dawo, ya manta duk wannan shirman, tunda zai dawo ne da cikakken ilimin shi. A yau, Allah ya gwada mata ranar dawowar Mustapha. Saura ta gan shi kawai da idonta ya rage. Da rarren mutum dogo mai cike da haiba da kwarjini, ga zallar kyau na halitta da ke lulluɓe da shi, ya tsaya a gabanta. Ta kasa yarda cewa yaronta ne. Hannayen shi duka ya ware ya matsa ya rungume ta. A ranar kwanan farin ciki ta yi, wanda ta daɗe tsawon shekaru bata sami irin shi ba. Kafin washe gari da tunaninta ya dagule, da ganin irin kyaututtukan da aka dinga aiko mishi daga mutanen da ba ta ƙauna. Turjewa take tana zillewa, amma suka damƙe ta tare da cusa ta a cikin motarsu. Suka yi gaba abinsu ba tare da damuwa da ihun su ƙyale ta ko na sauran mutanen da suke yi ba. Sai da suka ɓace wa ganinsu kafin suka samu daji. Suka shiga da motar suka kulle ta suka fito. Wanda yake jan motar ya lalubo waya ya danna ya kara a kunne. Muna wajen da za mu tsaya tare da yarinya. Eh to, da jaka a hannunta dai, kuma da alama ita kaɗai ce kayanta. Dan Madi ya saka ido sosai a kansa tun jiya har yau da suka taso ɗin. To shi kenan, ya katse waya yana maida ta aljihu. Za mu jira waɗanda za su tafi da ita. Mu kuma za mu iya shiga Katsina wata harka ta samu. Ya zaro sigari ya cilla kowa, suka kama suna zuƙa. Tana daga cikin mota sai faman bubbuga taga take, amma babu mai ko kallonta, har ta gaji ta zauna tana addu'a da ta zo bakinta. Ba sace ta ne ya fi ɗaga mata hankali ba. Yadda Sahaji za su ji da halin da mami za ta shiga, don har yanzu bata san Abu ya rasu ba. Da rashin shi ko kuma da ɓacewar ta za ta ji. Ta sani ƙwarai Ammi akan ta babu irin tashin hankalin da bata shiga ba. Tana kusa da ita ma ya aka ƙare, balle kuma a ce bata san inda take ba. Hawaye suka zubo mata cike da kewar mami. Babu abin da take son ji da gani a halin yanzu kamar ita. Sun yi zaman da ba za ta ce ga adadin shi ba, tunda wayarta ma sun ƙwace bare ta duba lokaci. Hayaniyar da ta ji ta ƙaru ce ta saka ta leƙo. Wasu maza ne su biyu, kamar su san ba ta yi kama da mutanen da suka sato ta ba. Dan ɗaya ma manyan kaya ne a jikinsa har da hula, ɗayan ne ke sanye da ƙananan kaya. Motar aka zo aka buɗe, direban ne dai, ya kalle ta ce fito ku tafi. Ba ta yi gardama ba ta fito. Ɗaya cikin mazan yi mata murmushi, ya nuna mata motarsu da hannu alamun su je. Kuma tana ganin jakar kuɗin da aka damƙa wa direban, suka juya suka shiga motarsu. Ta yi wani murmushi, ta matse jakarta da kyau tare da falla da gudu ta yanki hanya. Tana jin suna salati da faɗin ku ka mota. Bata waigo ba kuma bata tsaya ba, ta ci gaba da gudu suka bi ta. Gudun kawai take tana yankar hanya duk da bata ganin gabanta. Wasu itace ta gani irin gunta takin nan masu manyan ganyayyaki. Sai zirma-zirman kogo duk sun cure da junansu. Bata ƙara wani tunani ba ta ruga ta kutsa cikin kogon, ta shige ta matse jikinta tunda ba shi da girma. Ta dunƙule ƙafafunta waje ɗaya, gabanta na wani irin faɗuwa. Tana jin wucewarsu cikin hayaniya da faɗace-faɗace. Sai da suka wuce sannan wani irin tsoro ya kama ta. Ta rintse idanuwanta ta kifa kanta akan gwiwoyinta, jikinta sai faman kyarma yake.
Da wani irin tunani hargitsa cikin kanta ta farka. Abba take hangowa cikin jini, da fuskokin su Mami suna gifta tare. Ga kuma ragowar mutanen nan da ke bin ta yinin yau. Ta dafe kanta tana rintsa idonta sosai. Ta daɗe a haka kafin ta kuma buɗe ido a firgice, ta ganta cikin kogon nan. Ta zabura ta miƙe a ruɗe. Bata ma gane komai ba sam, ta falla da gudu. Sai da ta yi gudu sosai, ta ji jiri na ɗibarta. Har lokacin jinin da ke jikin Abba ne ke yawo a kanta. Ba tare da ta lura ba ta bugu da wani kututturen ice a ƙasa, ta faɗi, kanta ya daki wani ƙaton dutse, ta baje a gurin jini ya wanke mata fuska. Kai jama'a, kai jama'a, lallai Fadila kina ganin rayuwa. A'a, yanzu gidan ma ba za a bari ki ƙarasa ba? To wai su Azhar ɗin nan dole sai ta zauna da su ne? Masifa! Ta. To, ko ya za a ƙarƙe? Wani hali za ta farka ta ga kanta? Shin waɗannan masu bin nata za su samu kama ta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.